Akwai wani ɗan uwa da yake cewa wayansa a koda yaushe idan yana amfani da ita, musamman da rana, tana wato ainihin kashe kanta da kanta. To menene matsalar? Kuma taya wani hanya zai bi domin ya magance wannan matsala da yake fama da shi? A yau a kansa za mu yi magana in Allah ya yarda. Sai ka saurara, idan kana da wannan matsalan sai ka yi magana. Idan kuma baka da wannan matsalan, ka yi sharing ma wa sauran ‘yan uwa waɗanda suke da irin wannan matsalan domin su amfana. Idan wayanka tana yawan kasuwa, tana restarting na kanta, to matsala ne wanda baya wuce abubuwa guda huɗu. Na farko, ko dai wayanka yana ɗaukan zafi, wato overheating, wayanka tana yawan ɗaukan zafi sosai, ko kuma me, wayarka batirinsa yana da matsala. Eh, ko batirinka yana da matsala, ko kuma wato ainihin akwai application a cikin wayarka wanda suka kasance suna cutar da wayar taka. Saboda kun san cewa akwai application ɗin da ba sa kan ƙa'ida, wato akwai application ɗin da kwata-kwata ba sa kan ƙa'ida, ba a yarda da su ba. So irin waɗannan application ɗin gabaki ɗaya yawancinsu wato suna jawo matsala a cikin waya. So waɗannan abubuwan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke jawo irin wannan matsalar. To wane hanya ne za ka bi domin ka ga ka kare wayarka daga afkawa irin waɗannan matsaloli? Hanyar da za ka bi hanyoyi ne guda uku kamar yadda muka saba faɗa. Mu je mu ga waɗannan hanyoyi. Hanya na farko shine dukkanin wani application da ka sani a wayarka, ka bi su ɗaya bayan ɗaya ka duba dukkaninsu suna da inganci ko kuma ba su da inganci. Dukkaninsu wato sun kayi updating nasu ko ba kai ba. Domin kamar yadda na sha faɗa a cikin bidiyoyina, application na wayanka muddin baka updating nasa akai akai, to tabbas suna wato ainihin affecting, suna jawo matsala a cikin wayoyinku. Ko kuma dukkanin wasu abubuwan da aka ɗaura a wancan abin da aka yi updating ɗin, kai ba za ka samu a cikin wayarka ba. Wannan shine mataki na farko. Ka tabbatar da cewa wayarka application da suke ciki dukkansu sun kayi updating nasu. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine dukkanin wasu application waɗanda ka ɗaura tun kafin ka samu ko kuma bayan ka samu wancan matsala na kashewar wayar taka, wayar naka ba ta mutuwa sai da ka ɗaura waɗannan application ɗin, to ka tabbatar da cewa ka yi deleting nasu, ka yi uninstalling nasu. Ka tabbatar da wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku kuma shine ka rage, ka san yadda za ka yi ka rage zafin wayarka. Idan ka tabbatar da cewa matsalan batir ne, to ka je a gyara maka ita. Ka je a gyara maka matsalan batirin. Amma saboda yawan matsalolin, kamar misali Samsung, suna da yawan ɗaukan zafi wani lokacin. Suna yawan ɗaukan zafi, wasu za ka ga ana ɗaura musu ruwa mai sanyi ko ƙanƙara akan glass na wayan. So in kana ganin cewa wannan zai taimaka, so kai ma sai ka ɗaura domin ya wato rage yawan ɗaukan zafin da yake yi. Waɗannan su ne hanyoyi guda uku da ake bi domin me? Domin a gano ko kuma a rage ɗaukan, wato domin a rage wannan matsalan. Mun gode.